Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallon mu da masu sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa mai muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa kansa. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa muddin babu cin mutunci ko cin zarafi ko ɓata sunan wani ko taɓa shaksiyar wani da gangan. Haka zalika a cikin wannan shirin, shiri ne mai tsage gaskiya komi faɗinta. A cikin wannan shiri mukan yi sharhi akan damben da ya riga ya gabata da kuma hasashen damben da za a yi. Muna yin ƙoƙarin feɗe biri har wutsiya akan wasu abubuwa da suka shige ma mutane cikin duhu. Muna miƙa godiyar mu ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, Kamaru da Chadi da Nijar da Libya da Senegal da Burkina Faso da duk inda ake jin mu ko ake ganin mu.
Ya sosai.
Haka zalika muna miƙa godiyar mu ta musamman ga masu aikowa da tambayoyi da masu gyara idan sun ga kuskure. Haka zalika da masu yin ƙalubale da masu yin zagi, duka muna yi muku maraba da ku a cikin wannan shiri. Akwai mutane kuma wanda suke tallafa don ganin shi wannan shirin ko da yaushe ya zo gare ku, kamar wato Alhaji Nafi'u Dogon Dila Muna da Alhaji Yahaya Baban Yara na Sokoto.
na Gusau.
Muna da wato Alhaji Ali Mai Zinari garin Gwagwalada ta Abuja. Mutanen garin Kano gaba ɗaya, manya-manya da yara, duka muna muku fatan alkhairi. Mutanen Kano, ina ƙaunar ku, ni amana Baffa.
Ina ƙaunar ku ni kuma amanar mutanen Kano.
Eh, ni amanan mutanen Kano ne, ni kowa da kowa, ban cire kowa, ina muku ina ra'ayin mutanen Eh, haka zalika mutanen Katsina, Kaduna, Abuja, Kebbi, Sokoto, Zamfara, Taraba, Neja.
Na'am, haka ne zahiri.
Kai ko ina cikin faɗin duniya muna muku fatan alkhairi. Kada ku manta kamfanin Jens Ice Cream shi ke taimakawa wajen kawo muku shi wannan shirin. Wato Jens Ice Cream, shahararren ice cream ɗin nan mai sanyaya zuciya, mai kashe kawar da baki ke kwaɗaita, wanda kuma ke sa mutum cikin kwanciyar hankali da nishaɗi.
Da nishaɗi. Kazalika kuma mai taimaka ma al'umma, musamman masu ba da masu renon 'ya'ya, misali ƙananan yaro.
Da ma An manyan yanzu ma 'yan dambe ma mahiyancin su duk sai sun sha sannan suka taka dambe, kuma kaga sun yi nasara cikin yawa Allah malaka.
Sosai.
Ya zaga wato coach na wato Sanusi gon haɗan garashen su. Haka zalika ban manta da Buba Kiski ba, tsohon shahararren ɗan damben na To, tsohon ɗan dambe wanda ya ba da gudunmawa sosai, musamman damben hirgiza marmaro, shine ya hidda shi inda ya yaɓe Bello Jaka ya Bello Jaka ya ba ya yaɓe shi.
A tsoho dai. Eh, za ka yaba da ya
Yanzu kwana biyu ana tambaya ai ba a gama ba, ni ce ta ai komai bai zama kullum kullum.
Sosai.
Shi Allah shi ɗaya a kullum kullum. Eh, duk abin ana yi ana abin nan, to wata rana zaka ga cewa an dan dakata an huta ko kuma an shiga wasu ayyuka tunda ba ayyuka mu guda ba. Amma tashar Shamsu Shagon Hassan Niga TV ai tana kawo muku kundin yan dambe da bayanai in kun bibiya. Jiya ma ya kundin Sarki Garkuwar Cindo. So ban sani ba ya sha ko yabo.
Wallahi. Wallahi ni dai ban tunanin na ga wani ya zage ni.
To.
In ban da wani mutum ɗaya. Shi ma kuma abin da ɗaya against wai don haka shi ma Ali Kanan Bello ce bai yi da songo. Kuma ni ba ma magana ta ce ba.
Eh, wannan magana ba ta kace. Shamsu, akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tattauna yau da waɗanda za mu bari sai gobe da safe idan Allah ya kai mu. Tunda yan kan lura wanga satin akwai mix na wasanni da aka saba yi Lahadi, sai ga su an sa su ranar Asabar, Shamsuddini. A wato mun ɗan yi mun bar ɗan wani zance baya, duk da ba wani abu ne wanda mai muhimmancin da za a ce dole sai an tattauna kan sama, amma za mu ɗan bi sama sama Shamsu mu ce dangane da magana sarkin damben Najeriya mai ci yanzu, wato Ali Kanan Bello, Ali Kanan Musa, Ali Bahagon Ɗan Kaza.
To, ni babu ruwana ne.
Kaza ni na ce ba na san shi ba tun ba san shi ba.
Babu ruwana.
To, Ali Bahagon Modi Ɗan Kaza. Shamsu.
Na'am.
Tun bayan da Bahagon Ali Ka'oje ya ma Ali Kanan Bello waɗannan kashe-kashe guda biyu a Jamus, mutane sun hito da maganganu daban-daban, kuma ni na san kana jin su da waɗanda ake kira da waɗanda ake kiran ka, cewa Ali Kanan Bello tun ranar da ya dambe da Sangom, tun ranar nan ya fara aikata kuskure, a cewa bai kamata a ce ya yi dambe da safe ba ya koma ya yi dambe da marici.
Kai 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 kai. Tabbas wannan gaskiya
Ko shi yaron da adda jini da a cika Bai yi haka ba sai shi kuma a matsayi ne na sarki ya sani cewa ba fa kowa zai rinka ba dambe ba.
bai haka ba.
Sosai, haka ne.
Ya kamata a ce ya san ma ya yi tsadar da ba kowa zai dambe da shi.
Babban kuskure Guda ma musamman yau a ce sarki zai bar wuri ya je Maraba ba runduna ta wani mutum kwara guda tare da shi, shi shi kadai.
Gaskiya ne.
Ai wannan ma ba ƙaramin ma abu ban mamaki ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ba ƙaramin abu ban mamaki ne ba, saboda yanzu Ali Kanan Bello idan aka je Maraba yau, ba ki tare mai dambe.
To ba ganin shi kamar zaki ne mai kashe maka ne nama?
Sosai, haka ne, amma dai a kai kuma idan dambu yayi yawa aka ce bai jin mai.
Bai jin mai. Wallahi bai jin mai.
Ba fa yanzu Ali Kanan Bello ya taso ba.
Gaskiya ne, tsohon dan dambe ne.
Yawwa, ko baka ce mai tsohon dan dambe, sai ka ce mai babban dan dambe.
Babban dan dambe ne kuma sarkin dambe ma.
Ka gani. Kuma sarkin dambe.
Yanzu that case shine sarkin damben Najeriya.
Sosai.
Wannan
Tabbaci ne wannan. To yayin da yake ba mai tare mai yaƙi, ko babu komi misali, ko bai ce dole sai irin yaran da ai dole dole tare ne suka tashi ba. A'a. Misali alal Allah, akwai bahagon shi.
Bahagon Ali Kanan Bello ne cikin su.
Lawali.
To akwai
Wanda idan zaka duba shi wannan Lawali din fa, yadda Bahago Alka'oji ya yi ma Ali Kanan Bello kisa uku, shi ma ya yi ma Ali Kanan Bello, ya yi ma Bahago Alka'oji kisa uku. Amma inda kuma bambanci yake, shi Bahago Alka'oji ma bai taba bige shi ba, duk da shi Sangon ya bige shi a nan Sokoto. Ya bige ya Sangon ya bige shi Lawali nan Sokoto. To amma dai 11 ba sha ne ba. Duk wanda kuma kallar yanayin damben, duk da cewa shi dai in dai ana magana ta lokaci, to duk da adawa kana sadaka da mutum sai ka ƙyale shi. Sangon yana buga.
Na gon dangara ne kake, ina jin ka.
To gaskiya ya kamata a ce duk inda sarki zai je dambe, wanda bisa ga tsakani da Allah kwanan baya tare da Lawali yake, duk inda za su je cikin motar shi tare suke zuwa.
Ya ce yana da runduna baya ce Gaskiya ne.
To amma yanzu babu mutum ɗaya da za a ce gashi tabbaci ne, gashi nan wanda yana riƙa ma Alƙalan Bello yaƙi. Ba ƙaramin kuskure ne ba, saboda shi fa Sangon mai gida ne ya riƙa ma, kuma ya fito ma duniya bayanin cewa yana son ya dambe da Alƙalan Bello ne tun da ya bige mai gida ba ga alƙawaje. Okay, a dakis kai ma Alƙalan Bello zama kana da wanda za su bube, kana da yaron da shi kuma ya bige ba ga alƙawaje nan. To amma a ce sarki kwara ɗaya zai je a gari, wannan na zo da shi ne ƙarƙashin babu fadawa, ballantana wani abu, ballantana shamaki, ko a ce a kai ga mazagi, ko kuma a ce kai ko bawa bai je da shi ba.
Babu fadawa, babu Inna lillahi wa inna ilaihi
Ko bawa sarki bai je da shi ba, haka ya je shi.
Wai kana ganin kuskure ne a ce sarki bai da fadawa?
Ba ƙaramin Ba ina, ba ƙaramin kuskure ne ba.
Tun da ka dama kafin abu ya kai ga sarki sai ya ci.
Sai ya ci sosai.
So da yawa da makiɗi ke cewa abin da ya ci ya taba soja dan sanda haka a cikin.
Shine magana kuma ai.
Yaƙin da ya ci sarki dan talaka sai in ba shi.
bai barin dan talaka. To ci ya fara ci yan talaka.
To kamata ya fara ci
Ai shi yasa idan na ga gurma da su wannan abin, wai ai haka ai kasance a subhanallahi. To da aka ne gaskiya daga kanana ka fara ba, daga manya ka fara ba. Su ba za kasa abin da suke haka suna nuna tun daga tsarar su sun zo sun zuwa sun wuce kowa.
Wannan gaskiya.
To amma su sun yi haka, shin lala Allah tsawara. To gaskiya dai wannan shine dai kawai shuɗin da zan yi gaskiya.
To.
Gaskiya wannan bai kamaci sarki ba.
Mu duba irin damben da sarki ke buga shi, in ya hito dambe to ko wani lokaci shi damben ya zo ya shan su. Ya in yaro ya kama zai yi, in babba ya kama zai yi. A matsayin shi na sarki ya kamata a ce ya kasance haka nan?
Bai kamata ba, bai kamata ba. Ai shi ne magana nake yanzu, bai kamata ba. Idan zaka duba yau, duk inda garkocin da zai je dambe, lalle lalle ƙarya ne kace babu alal akalla mutum uku wanda tabbaci suna tare mai dambe da kowa.
Shi ka taya da su ko isko su shiga.
Ko isko su yake. Ali Kanan Bello da ya je Maraba bai da irin waɗannan mutum ko guda ba, bai da shi, bai da irin wannan mutum ko guda wanda zai mai wannan.
Kai ko ya yan tarasa ba ka kamun da haka Ali ka dambe da shi.
To Shine nake so in nuna ma.
Yawa.
Duk inda garkocin da zai je, duk inda zai je, lalle lalle sai ka samu akwai masu tare mai yaƙi da kowaye, tunda Kano a yake yanzu malam nan dogon Bahagon Zayyano, su Yahayan Tarasa misali, Bahagon Mai Takwasara, duk suna nan.
Mai Takwasara. Ali Kansila ba.
Bahagon Ali Kansila babba. To amma sarki shi inda yake shi kada yake.
Ya kamata a ce akwai Lawali tare da shi, akwai Musa, akwai Dogon Ɗan Tagaye, akwai Shagon Jawuya, akwai
Thank you. Thank you. Yanzu Dogon Ɗan Tagaye babu wanda bai iya tare ma Ali Kanan Bello yaƙi da shi ba. Ina ma magana wai manyan ba, a Dogon Ɗan Tagaye yana dambe da Bahagon Alkawaji, zai ki ta ma haɗa za a yi. Sannan kuma yana da iya dambe da Sangon, yaran shi ne. Lawali ba wanda bai iya dambe da shi duk Najeriya, amma ba mutum ɗaya tare da sarki. To gaskiya wannan sarki ya wuce wannan stage ɗin a ce duk wanda ya zo ya kama ka dambe za ka yi. Sannan sarki ya duba da wani abu, ranar da Alasa ya dambe da Dogon Dogo, Aka yi kaca-kaca, Dogon Dogo ya samu sa'a shi turmi na farko, shi kuma ya samu sa'a Dogon Dogo turmi na biyu, wanda a lokacin na fito hannun maganganu. Kwatsam an rabar da wannan, sun burge kowa. Yamma na yi kawai sai gashi wai sai na ga an ce ana wai sai na ga an rubuta ga Guerrillas wai gawa ta kashe mai rai a Maraba. Ah, ya aka yi banda labarin Alasan zai dambe da kuwa, kawai sai na ga Bago Alkawo jari Alasan. To the same thing shine yanzu fa da Alƙanan Bello sai ya dambe da Sangon, sun burge kowa. Wanda ya ta alwashi akan shi ya zo ya bai bige shi, kwatsam sai mu yamma ta yi sai ga Bago Alkawo jari bige shi. La haula wala quwwata illa billah.
Allah, gaskiya ne, gaskiya ne. Nan da ka taɓa yi shi kalangu yasa an ka zage.
Wannan shine. Ya ka zage ni ba, duk da na ga ya laɓe, duk na ga yana da fafasowa. Akwai bawan Allah da shi ma ina wanda nake ganin mutunci sosai. Duk mai program yanzu sai ya je ya soke ni, kuma ina girmama shi, ina ganin mutuncin shi. Ba issue ne na supporter ba, wannan ba magana ce ta supporter ba. Ya san ni, ya san ka.
Har sai ya yi da hito ya
Kuma saboda kai ya kamata ya raga min.
To Shamsu, bari mu duba Maraba, ba mu hitowa Maraba sai mun duba wanga sati.
Na'am.
Na ga dai Sangwam ya kai kai ne Maraba.
Sosai,
amma kuma ni har yanzu babu wani jaddawali na bayanin ko da wa zai dambe.
To ni dai ko jiya da daddare ni na kira Barewa. Amma babu wata magana kwara guda da yamin.
Na wa da wa Sangwam zai dambe?
Sosai.
Cin ina Ali?
Da haka yana Yana Maraba jiyar sahi bayan na saki wannan shiru na karkwacin do ya kira da video call, yana Maraba Ali.
yana shi Maraba ba. Yana Maraba.
Kuma ya tabbatar min insha Allah zai dambe ranar Lahadi. Da waye bai gaya min ba. To tunda haka ne Eh, sosai.
wanda ta hada zai yi. Allah shi kai mu cikin koshin lafiya, amma za mu duba da akwai Bago Alkawaji, akwai Sangwam, su ne abokan dambe ne in nan Maraba in ma za ta haɗa.
In ma za ta haɗa su ne wayannan.
To wannan gaskiya ne. A ina za mu? Kano ta Dabo, tumbin giwa, jalla babban Hausa, yaro ko da me ka zo an fika. Mai dala da Gwauron Dutse.
Allah ne ya je da kirari ne, amma amara ne ya je Kano ya fito shi kuma.
Ba kai ni yayi wannan kirarin, ni bai aiki kaina tunda duk so nawa ne tahi.
Hada Hada dan lije ya buga nasu kuma ban jare ne ba ce subhanallah, yaki ya ce sarki to kowa kama jiki.
musu da abin da nake su da shi. To shi kanshi dan liti sai da ya ce a ƙyale ni kawai. Abin da na zo da shi ya hina yana nan di malam ya saki.
Ina kallo da ne a rai wurin malam ne da ya rake
wallahi. Kirari dai ɓangaren dambe ne dole su ƙyale ni. Ga malam ya zo, yan kusa masu koyo su taru su sha mugun karatu.
Wannan gaskiya.
Wallahi har da zuƙa mai gaba da ni dole su sha mugun karatu.
Azuga ya kaga shi ko magana ce ma baka ji yanzu kuma ko commentary yake kala guda.
Shamsu, abinda nika so mu yi magana kai, akwai wasu abubuwa guda biyu masu muhimmanci, Malam Shamsu.
Na'am.
Na farko, damben da za a fafata na bikin ɗiyan Kata Forest, wato Alhaji Ibrahim Kurfi, managing director na kamfanin Kata Forest Global Synergy, shahararren kamfani da ya hada da kamfanin furniture, akwai kamfanin motoci, akwai kamfanin wurin abinci, akwai wurin aski, akwai dai kamfanin a bangarori da dama ƙarƙashin shi wannan kamfani, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ibrahim Kurfi.
Wanda kuma Allah ne yana ba da tallafi.
Yana tallafawa musamman ga shi Autan Mamman.
Sosai sosai.
To na farko Shamsu, za a aurar da yashi kuma insha Allahu an shirya gagarumin dambe wanda zai zo ya zauna da shi da abokansa domin su shaidi wannan kwaɓin lakan mai naka da bugun ɗan albasa da ƙarfin balmalallen ƙarhe. Nan ne za a yi ɗauki ba A yi turnuku kuma a yi jefa in jefa, a yi kaɗa kaɗa.
daɗi, turnuku da balbalin bala'i.
Mai ragon bara zai yi kaya gobe Asabar idan Allah ya kai mu, 11 ga watan 4 shekara ta 2026, a gidan Mamman Bashar Dan Liti a Dubai Square da ke babban birnin Kano.
da
Idan Allah ya kai mu, in Allah ya nufa, to gabana za a yi. Amma ina da wani uzuri, duk da ni dai an yi min gayyata ta musamman daga shi mai gidan da kai ne.
Ni gaskiya ba a min ba.
Eh, an gayyace ni, amma kai ka san uzurin da nake ciki, Malam Shamsu. Idan Allah ya sa na dan samu sarari gobe, zakara in ya bani sa'a, to ko da za a bullo ina cikin garin Kano.
Allah ya sa mu dace.
Eh, riƙe da hannun dogon dan tagaye insha Allah. Shamsu, damben da ya hijan hankalin mutane, Shamsu, shine dambe tsakanin Autan Mamman da Garkuwar Cindo, wanda bayan an yi shi na ƙarshe akwai ƙalubale ƙalubale da sun ka biyo baya da wasu abubuwa da suka bayyana, Shamsu, cewa akwai shahararren gaba tsakanin su, babu wanda ke wa wani bugun afuwa.
Su tabbaci.
Bayan kwana ɗaya huskar kowa ta kumburi, kowa ya yi raunuka, har wasu mutane suke kira cewa damben nan tun da ba gaba ba ce.
Ya haɗa Ba ganin jini zai ya hito ya a can Mamman ya cire riga, Garkuwa ya cire ya yanzu na ce me za ku
gani ba daidai ba ne ko yan UFC sai masu training din wata guda suka yi irin wannan.
Ha ba dai. Na'am.
To ka gani, to shi wannan dambe har yanzu shine mutane suke sa ido. Shamsu, menene girman wannan dambe compared to damben da suka yi ta yi baya bayan ruwa guda?
Wannan damben abu biyu ne.
To, Shamsu.
Sannan kuma wannan damben dambe ne na Autan Mamman.
Na yaƙin mutum Shi ya wannan damben na Kano.
gaban sarkin shi ne. damben Autan Mamman ne saboda shi Wanda za a aurar da 'ya'yan shi mai gida ne ga Autan Mamman, wanda a duniya kuma ba zan ce ka ba, amma ba na tunanin a iskan da ke bugawa banda mahaifiyar shi Autan Mamman akwai mai iya ba da komai nashi da kuma nuna ƙauna kamar shi wannan bawan Allah.
Bai da mai gida.
Ya yi mai abubuwa wanda kuma yana Buƙatuwa da ingantar rayuwar Autan Mamman.
ni mota. To Ni na karɓi mota hannun Kata Forest na ba Autan Mamman.
saboda gashi ba ga bakin kai. To, kowa ya gani kuma Sosai.
mutum na farko da ya mai kyautar mota. Na biyu, ya ɗauki nauyin gudunmuwa da auren da an kai na Autan Mamman.
Tabbas.
Gagaruma gudunmuwa akai akai kuma na cefane da sauransu.
Gaskiya ne.
Su wayannan sirri ne tsakanin shi da shi.
Tabbas ne wannan.
So saboda haka insha Allah ma gobe akwai gagarumar kyautar da shi Kata Forest zai ba Autan Mamman, musamman in yayi nasara ga wannan wasa.
Yaƙin Autan Mamman ne.
Amma wannan insha Allah na san wannan hasashe na ne. Kaza abin sa nisa ya hasashe saboda irin ƙaunar da yake mishi, dole na san zai masa wani abu na burgewa, ya Allah kuɗi ne ko wani abu makamancin haka.
Wannan gaskiya.
Kuma tun yana son ya aza Autan Mamman ga hanya ta sana'a Tunda
Shi ne ai. Shi kullum buƙatar shi rayuwar Autan Mamman ta Sosai.
ta inganta. To, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri. Can sai hake ganin wannan dambe zai kaya.
Wannan damben, duk da na jaje makatu, ba zan kama sunanta ba saboda Duk cikin maganganun da take misali, ko ba da sirri dai bata nuna tana da wata magana ta ɓangaren mu ba.
Sanata tawa. Gaskiya.
Amma akwai bayanan da na ji ta dan cika baki.
To, ta ce a zo da ambulance, bare Cewa Autan Mamman saboda ta shirya ma damben nan cewa an ka buge shi sai asibiti.
A zo da ambulance. Na gani. Na gani da ake. To ni bayanin da zai ma sanata ta sani, yadda na gaya mata da yanzu, damben Autan Mamman ne. Kuka kurciya jawabi ne. Da haka wannan damben gobe, dukkanin wanda yau zai zo ya ce ma gashi kaza, saboda duk lokacin da za su taka dambe, Aminu, na farko dai, a iskan da ke bugawa yanzu in sun taka, ka hip hop akan Autan Mamman. Garkuwar Cindo ba ƙaramin ƙoƙari yake ba, ba ƙaramin jarumi ne ba da yake dambe da irin Autan Mamman, ba tsara shi ba ne ba. Ya dambe da Autan Mamman, ya dambe da su ai kullun da kowa, ana nuna mai akan haka. Amma issue na an taka damben, wallahi duk wanda zaka je ya zo ya wata magana kwara ɗaya ta tabbaci ta over confidence, ka gane akwai confidence, akwai over confidence.
Wannan
Idan za a taka yanzu, an yi confidence akan Autan Mamman, amma duk wanda kuma yi over confidence, shi kuma ya sani Allah bai da dole. Wallahi da suka taka wannan bayan Allah, in dai ba an hura an tashi ba, kakka taba yanke cewa ga abin da zai faru. Sababi Cindu, ka duba wancan lokacin damben su wancan, ba wannan kwanan ba, na kwanan baya da bige Autan Mamman, wannan damben wanda ya bakanta ma duk wani masoyan Autan Mamman, ko in ce Jamus na duniya. Damben da ake, Autan Mamman ya fara taba shi daidai inda za a yi kisan nan. Autan Mamman ya fara taba shi, wanda shi kuma Autan Mamman ya zo da overconfidence ɗin shi. Me ya faru? Sai ga Garkuwar Cindo ya mai kisan da lalle lalle ni dai ban sani ba, amma lalle wannan kisan ya bata ma dan Jamus da rayuwa na duniya, wanda zan ce ni dai ko na san wani kisan, gaskiya ba su da yawa inda aka yi baƙin ciki aka haka. Don haka idan ka buɗe baki ka ce ke tsaye, shi kuma Auta wancan lokacin da ya wuce kafin a yi wannan dandan, ka san cika baki da Garkuwar Cindo ya riƙa yi ta ko ina, har dogon dogo, babu abin da bai faɗa akan Autan Mamman ba. Wallahi sai gashi an zo ai wannan damben da aka yi na ƙarshe, wallahi ƙara faɗuwa da wannan damben. Dun dai ni ban da irin Garkuwar Cindo ne da zan ce ma wallahi daga nan kowa sani da dambe ne ya ƙare, amma Garkuwar Cindo ne. Wannan kamar ya fara ya saba shan menene gatura, faɗuwa gatura.
Kore ne ya saba shan, ya saba da faɗuwar gatura.
Gatura.
Eh, kamar ni ne.
To wallahi tallahi, surely sai na ga Garkuwar Cindo ma inda yake tanaji na same shi na ga tana training. Shi yasa nake son mutane su fahimta. Masu cewa Garkuwar Cindo ma ya bar dambe da wannan, ina goyon bayan su, amma ne shin Aminu, kai bari ma ya gaba, babu mai iya abin da Garkuwar Cindo ke yi da Autan Mamman da sauransu kaf goma da shi kaɗai ke yin wannan.
Shi ɗaya ka iya.
Shi kaɗai ne.
Shi ɗaya ka kaura kaura.
Shi kaɗai ne. Shi kaɗai ne.
Shi ɗaya na ka kaura kaura.
Sosai, shi kaɗai ne Garkuwar Cindo.
Ta.
A ranar wannan damben, idan da ya hasashen shi, a zan ce ma 52 da 48.
Eh to. Sabari. Wa da 52 wai?
Autan Mamman, damben nashi ne.
Saboda yana dambe cikin garin su.
Sosai. Kuma cewa da yake damben nashi ne, kukan kurciya jawabi ne wanda dukkan wanda ya san dambe ya san me nake ne.
Gaskiya ne.
Amma dai ne lalle na bashi 52.
Kuma ina da ƙwarin gwiwa akan wancan damben da an ka yi, wanda na yi hasashen shi, walillahi alhamd. Allah na gode wa alfarman manzan Allah da ka bani baiwar da mana ne wannan. To wannan ma kuma kaga daidai na yi, amma wannan damben wallahi kowa zai biya bige wani.
To. Bakin kare na bayan dogo, Bahagon Mai Takwasara 'yan dambe, cewa gili, mahaukaci baran mahaukaci, dogo baran dogo.
Ai Allah.
Da shi da Alasan Garkuwar Bahagon Shagon 'yan sanda. Ta riga ta haɗa ranar Lahadi.
Kaka, Kaka
Shi a damben farko. Kahin ranar Asabar shi a damben farko kafin a kai ga
na su daga wancan turmuku da yan fada Sai.
Babba. Kuma duk mai son zuwa kallon wannan dambe, ka kuskura ƙarfe 4 ta yi baka shiga ba, wallahi baka da Wannan ni na ba da garanti.
Baka da wuri. Baka ba da wurin ai.
Ƙarfe 4 ba, wallahi bai da wuri.
Shekaru ne fa. Ba zan manta lokacin Kwankwaso ba kwanan baya, gobe Kwankwaso zai yi taro a stadium. Yau ko da ƙarfe 4 ta yi, stadium na can cike, kowa ya samu wurin zama na aka kwana.
To, sannan ma ran sallah shansu, wallahi tallahi ko da ƙarfe 2 ta yi an fara biyan ticket. Matasa za ka gani kai kai jami'a, wallahi jami'a, wallahi Kano jami'a.
Mu je akan damben nan dinda ma akwai abin da zan faɗa.
Kano jami'a ce. Akwai abin da ka burge ni da Shamsu Kano.
Jami'a
Masu gidajen dambe su yi haƙuri Shamsu. Wallahi ban taɓa ganin management irin gina gidan ɗan Liti.
Babu shi. Ai ni ma magana da
Tun daga gate in ka taho zaka gane cewa an yi
Lalle lalle kuma an girmama wannan sana'ar.
Shamsu, masu duba mutane daban, Mai ansa ticket daban,
Daban. Daban. Mai yaga ticket daban.
Mai mi daban. Wallahi Ɗan Liti shi dai baki ne ya zo ya haɗa ma 'yan dambe. Ba ka gani ne bakin ticket, bakin gate ba ka gani, saboda kyakkyawan tsarin da ya yi, ina jin
A Hausa suka ce sanin aiki
rage wahala, kuma wallahi ya rage maka ne wahala.
Shine ba da ai.
Wallahi za ka ga Shiga ga Ɗan Litina yana hira da mutane cikin kwanciyar hankali.
Aminu, ka san damben nan? Ka san wannan damben?
Ehe, na bakin kare da shi da Alasa ba.
Eh.
To.
Jinjina ce Da shi Ɗan Liti.
Ta. Ta.
Wannan damben mutane su sani so biyu kawai aka taɓa yin shi. Kuma biyu din da aka yi don an yi kisa. Na farko an yi shi Katsina, na biyu an yi shi nan Kano.
Wannan gaskiya
Da aka yi na Katsina an jima ba a yi shi ba. Ɗan Liti shi ya haɗa wannan damben Kano.
Shi ya haɗa.
Still wannan damben an yi ta son a yi shi wurare da yawa. Ba a bi ba, sometimes shi ba bai bi ba. Wani lokaci kuma a da ka hana a yi saboda ra'ayi na a'a wane nake so. Wane ya taso yanzu in na bari su yi damben zai bige shi. Dan haka ba za a bari a yi ba. Amma Ɗan Liti ya zo ya sa wannan damben.
To.
Ɗan Liti na jinjina mai, jami'a jami'a ce.
Damben zai shawa.
Damben zai shawa sosai. Damben zai shawa. Jiya na ga wani abu da ya to zai iya cewa dai duk su da ina mutunci da su. Alasan a daina magana ta wani issue can daban.
Duk magana wannan ɗabi'a su ce, na san magana da haka.
Yaro na ne.
Kowa na yi ma wannan.
Bahagon Mai Takwasara yana girma ne da kowa zamani. Amma dai a wuce waccan maganar. Damben wannan damben abu biyu ne. Wallahi Aminu, damben shi dai Bahagon Mai Takwasara kowa ya san shi. Kuma wannan damben na gobe still shi ma Alasan fa shi ke da damben.
Saboda shi an kawai
Shi aka kisa biyu, shi ke ne ya maye rama. Idan yau Bahagon Mai Takwasara zai tsare gidan shi zuwa, ba fa Bahagon Mai Takwasara za ta ba ba, Alasan za ta taba. To Alasan kuma a wannan lokacin ban sani ba, amma ni dai bana tunanin cewa yana tsoro. Haka zalika Bahagon Mai Takwasara, duk wanda ya san shi ya san bai da tsoron lamarin dambe. In ban da wata matsala da ake samu ta wasu wurare na kafin ka shiga dan kallo na iya zuwa ya ce ma an nemo ka sometimes, amma in ban da wannan, Bahago Mai Takwasara duk wanda zai gaya ma shi ya san bai tsoron dambe. To don haka wannan damben shi kuma inda zai ƙara kyau, Alasan ya yi ta neman shi a bashi wannan fansa wurare duk inda suka haɗu sai ya nema. Gabana ni dai ai kwara huɗu, gabana ina kallo an yi kwara huɗu, kwara uku gaba ɗaya hanawa ake saboda ba a son wane ya buge wane. Wa ya gaya ma abin da zai faru?
Allah dai.
Don haka wannan damben zai ƙara kyau. Alasan ya daɗe yana neman fansa. Me ake dibi? Zai ya ƙoƙarin shi. Bago Mai Takwasara shi kuma ana ganin lalle lalle gobe shi ma zai zo ya tabbatar ma da duniya cewa saboda me?
kisan nan da ya mai yana iya
Saboda ajiya din ma da aka zo na ga shi ba hago ya ma ya cewa mace ne. To damage kenan, shi ma a shirye yake da damben, ba faɗuwar gaba. To don haka wannan damben damben ne za a yi fere da ke zamani.
Nan za mu dakata shan su.
Wanda okay, ba zan hasashe ba.
Eh, ka kai. A to.
Ba ga wannan damben ni na ba wa Alasan 60, na ba wa Bago 40.
Saboda me? Yaushe mutum zai ma kisa biyu?
Na'am, bayani na ai bayani zan baka.
Ka ɗauki ka ɗauki kaso mahirin jaye ka ba wanda an kawa kisa biyu.
A iskan da ke bugawa.
Kai ma kisa biyu wadda ne.
Ai, ka saurare na kaji.
Akwai hin ƙarfi ya shiga.
Ka saurare na kaji.
To.
Alasan bayan sallar nan da aka zo, Alasan ya yi dambe da Shaƙi. Ya bige fara shagon yalo. Ya yi dambe da wannan gaya nan dogon nan mai zagaye-zagaye.
A can still.
Ya buge Dogon Bagon Zayanu.
Ya buge Dogon Bagon Zayanu, ya shigo.
Da Hayan
Ya dambe da Hayan Tarasa.
Da Garkwacin.
Last week kowa ga abin da ya faru daga Garkwacin. Sai ya sake tahowa ya dambe da Yayan Tarasa still. Yanzu shekaran jiya ne ba.
Shekaran jiya ne.
Bago Mai Takwasara tun da aka je hutu sallah aka dawo bai dambe ba sai wannan.
To kenan kana ganin an hishi kuzari?
Shi ne kawai, ba wai don wani abu ba.
To. Muna godiya Shamsu da ba mu da maka. Akwai dambe tsakanin Junior Ramadan da Garko Kurma a gidan damben jihar Sokoto, inda za a fafata shi ƙarfe 4 idan Allah ya kai mu. Akwai dambe tsakanin Dogon Dan Tagaye da Autan FBH. So kada ku bari a baku labari, ku zo gidan
Kuma shi ba babu ana ne ma yau zai taka damben shi. Sai dai da waye insha Allah sai mai, amma dai za a yi damben yau insha Allah. To shagon jama'a suna nan.
Eh, duka kowa.
Wallahi har daga Dogon Baura ya shigo.
Eh, Dogon ya koma Dogon Alƙanan Bello ai.
Yawa, to ya kuma akwai Lawali Bago Alƙanan Bello, shi ma yana so.
Autan Shagon Basiru ma ya taho na So saboda haka Jamus sun yi bakin 'yan dambe sosai, saboda haka kowa Ya kuma gurma da su dama cike suke dam.
Ya zo sosai. Inda Sokoto ne. Malam, ina a ce ma zan je Kano kallon damben nan gobe, amma dai Allah ya sa rufa mana asiri.
To.
A mutanen Kano yana kuma fata alkhairi, don ni idan na je Kano Za a yi dambe na za a yi dambe da yaro na gabana.
To sai an tashi damben.
Allah ubangiji ya sa mu dace.
Wato abin da ke faruwa, na yi ta neman Ɗan Liti damar shi bari tun kahin in fara wagga sabgawa. Shekara nawa da sun kauce kahin amma fara a san wani abu YouTube da sauransu. Nake roƙon Ɗan Liti shi ba mu dama in taho in yi mace da shi. Ɗan Liti tsoro na shi.
Ni ma na yi gaban ka, kai ma na ce don Allah a yi ƙoƙari da za a yi kalli program.
Shi yasa Shi wanda ya rena fa Ɗan Liti daban wani. Wai waɗanda shi ka ja match taho su yi match da shi, wallahi waɗanda su ya rena.
Gaskiya rena su ne.
Ni tsoro na shi kai.
Sosai.
Yawa.
Ah, ko ni da ke ranke na yi wannan challenge nan.
Ka challenge ɗin.
Amma ban ji ya ce kala ba.
To a madadin duk kowa da kowa, ni Alamin Sakwato nake cewa ku garzaya kafin ku wuce ku sai Jens Ice Cream. Duk wani inda wuri inda aka sai da kayan sanyi, to akwai Jens Ice Cream.
Shi yasa ko ita ko Intisar rabon da kaji an ci gashi ta wani lahi an bige ta. An manta.
Eh, yau ma za ta sha Jens Ice Cream.
Insha Allah, insha Allah.
Intisar ko?
Eh, sosai.
To madalla.